Ta'ala wa barakatuhu. A yau a tashar Mazaje Trado muna tare da Shagon Audun Tunga, ɗan damben Gurmaɗa, shahararren dambe a Gurmaɗa. Shagon Audun Tunga, a shekaru da suka wuce baya muna ganin wasanninka a cikin ƙasa, kuma wannan shekarun mun ga kaman wasanninka sun yi ƙasa. Shin harkar noma ce ka koma ko kuma dai ka ɗan ja da baya ne akan harkar damben ƙasa da ake a Najeriya?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina ma kowa fata alkhairi, masoya na na nisa da na kusa, na ko ina da ko ina. Ai harkar dambe cewa mai ina nan ina yin ta, amma ka sai ina Katsina ce, kuma Katsina ta yi bambanci da Kano. Kaji kawai, amma ina nan ina yi.
To Shagon Audun Tunga, kamar yanzu kai da Bahagon Shagon 'Yan Sanda aka fi ganin shaharar damben ku zuwa Autan Mamman. Shi tsakanin Bahagon Shagon 'Yan Sanda da Autan Mamman, shin wanne ne kake jin daɗin dambe da shi, wanne ne kake shan wahalar dambe da shi?
Gaskiya tsakani da Allah, ka san ita dambe lokaci ne idan ta baka, amma a hannu ma bai kai Bahagon 'Yan Sanda hannu ba. Saboda idan za ni yi dambe da Bahagon 'Yan Sanda, ina dambe da hito dai zan ci ya duke ni na duke shi, amma Autan Mamman gaskiya yana dai buge ni, amma ni gaskiya ban taɓa dambe da Autan Mamman in tashi in ji wai ko ga duka kai ko ga inda ma ya buge ni in ji zafin hannu. Gaskiya Autan Mamman bai da zafin hannu. Kuma Autan Mamman ni a cikin tsarin dambe kawai ka ita dai lokaci da ce ne, amma ni a cikin ƴan dambe ban taɓa kawo Autan Mamman cikin kwamfutan raina ba, ban taɓa jin shi a dambe ba wallahi. Kawai da Allah ya ɗaura ya kaina, amma na yi jin dambe da Bahagon 'Yan Sanda bisa gare shi.
To Shagon Audun Tunga, kamar yanzu Bahagon Shagon 'Yan Sanda, nawa da nawa kuke da shi a damben da kuke?
Muna 3-0.
To kai kama uku ko hima uku?
Ni na yi mai.
To tsakaninka da kai da Autan Mamman kuma nawa da nawa?
Gaskiya 3-0 ne shi.
Kenan can an ma uku na uku. To yanzu yaushe kake kana ganin sa ran cewa a nan gaba za ka iya samun nasara akan Autan Mamman, ko kuma kana ganin kaman zai iya ƙara ma?
Ai ba ma nan gaba ba. Ni yanzu ma in ya cika ya aihu ya zo Kano, ina da yaƙinin muka haɗu Kano. Ina da ni a ko ina dambe ko a Abuja ni ban da yaƙinin ba zan buge shi. Kawai dai ya tsallako mu zo Kano. Ranar da wanda Allah ya ba rana a gida, idan Allah ya tsare ma gida sai ka ga iyawanka ne ko kuma dabaran ka ne, baka da wani dabara kawai. Allah ya bashi Abuja yana taka rawar gani, amma yanzu tsoron nan da zai shigo hannun Gurmaɗa. Ran da duk ya shiga hannun mu ba zai ji ba daɗi ba. Duk ran da ya ji muka ƙure shi Kano ko Katsina ko kuma Lagos ko Makwa ko ina, zai gane fa lallai fa Gurmaɗa fa Gurmaɗa ce.
To Shagon Audu, kamar dai yanzu a yan damben Gurmaɗa ana sa ran kai shahararre ne a cikin yan damben Gurmaɗa. Ga in aka ce ga ka kuma ga Dogon Mai Takwasara, ga Dogon Kyallu, ga Garkuwar Cindo, ga su sababbin yaran nan masu tasowa. To yanzu kana ganin cewa yanzu na farko dai ana maganar Dogo da shi Dogon Kyallu da Garkuwar Cindo ba sa iya yin damben da zai biya mutane gurmaɗoɗi a Najeriya. Kuma ana ganin Dogon Mai Takwasara shi ma yana dambe amma ya ɗan yi sanyi kaman ba kaman da ba. Kuma ana ganin kaman kai ma Shagon Audu Tunga kai ne zaka ɗan gaji Dogo Mai Takwasara. Amma ana ganin cewa kuma yanzu baka iya kama Alƙanin Bello. Ga Alƙanin Bello zai zo ya ta ihu a cikin gurmaɗoɗi na ɗaga hannu kuma baka kama shi ba. Shin ku taɓa yin dambe ko baku taɓa yin dambe da kanaka da kai da shi ba?
Eh, mun taɓa yin dambe mana, amma yanzu kaga a duniyar dambe ga ni ga Bahagon Mai Takwasara. Shi Ali Ƙanin Bello muna yanzu a matsayina da ni da shi kamar ni yana sama gare ni a dambe, ina ba shi dambe. Kuma ni a dambe abin da na ɗauke ta, ko muna dambe da kai ko ma me, ni ban taɓa ɗaukar dambe cikin wata gaba ko wani fushi ko wani abu ba. Ni ba ta cikin tsari. Amma Ali Ƙanin Bello ya ce shi ba zai yi dambe da ni da Bahagon Mai Takwasara ba. Ni ko ka ji dalilin da na sa ni kuma na ce ai ka akwai ran da aka sa mana kuɗi ga ni ga shi ga yi a Katsina, na Da na ishe shi na ce kai Ali, tunda dai nema ne kuma muna yi ne don mu samu, kawai mu yi abin mu, Allah baka sa ka buge ni haka. To kuma na gaba idan ban kaga tun nan sai na ce to ni kuma Allah ya so ya in dai ya zo kama ni dambe to za a yi dambe. Amma ni in ba shi ya kama ni dambe ba kuma ba zan kama shi dambe ba gaskiya.
Shin damben da kuka yi da Ali Kanin Bello akwai kisa?
To na samu nasara kan shi.
Kenan dai yanzu dai a taƙaice Ali Kanin Bello shine yake shautan da dai kun taɓa yin dambe kuma ka samu nasara a kansa. Yanzu kai dai kana ɗan mai kara ne, kana bashi ɗan mutuncinsa, saboda kamata shi ne ya kamata ya taho neman fansa kuma bai zo ba. Da haka kuma ba za ka iya cewa ba. To ni ya gani ne ai gurmaɗoɗi da aka sani da kamar irin wanda na lissafa ma irin su garkuwar da su waye, ba wani ɗan dambe a gagararre in dai ɗan gurmaɗa da ya taso to kowaye kai inda kun abin da sai ya bugi kanka. Amma duk da haka dai ka ba mu abin da dalili, za mu je ga Ali Kanin Bello ko mu ji menene yasa ya bar fansarsa ne ko bai fasa ba. To Shagon Audu Tunga, yanzu kai yanzu idan ka bar dambe, wace sana'a zaka ba wa ƙarfi a matsayinka na ɗan damben gurmaɗa?
Ni gaskiya dama dai na gaji sana'a. Ina fatauci ni kamar ina barin jere nake. Amma ni ba wawa nake yi ba. Ni dai ina aikin saniya shine aikina, sana'an da na tashi na ga ana yi, iyayena suna yi, shine suke yi, shi suka koya mini kuma da shi nake tinƙaho, nake ta ci cikinta ina sha cikin ciki. Na yi aure mata biyu, 'ya'ya uku ciki ne. Kaga da baya ne dambe na tsince ta, na ji ta burge ni, tana ban sha'awa. Sai na ci gaba da damben kuma Allah ya taimake ni kuma ga cikin damben kuma ina ci in sha kuma in taimaka ma iyayena. Kuma suna min addu'a sosai akan wanga wasa saboda ina taimaka musu da ciki. Wallahi daga cikin sana'ar dambe ba abin da zan ce sai godiya. Yanzu ƙanina na nan yana son ya yi dambe a gida ana son a hana shi. To ni ko abin da nake hange kawai tun da dambe kawai sai dai in mara addu'a, duk sana'ar da Allah ya jarabce ka akan shi za ka yi to za ka yi. To daga ciki yanzu ga shi kun taimaka mana, ƙungiyoyi sun sa mun samu ci gaba, mun san meye mu samu ba iyayenmu. Yanzu da ana ɗaukar 'yan dambe kamar ɓarayi ne, amma yanzu duka ko ma'aikaci ka zo ka ce mai kai ɗan dambe ne, to zai maka alfarman da ma ba zai ma wani abun gaba. Ba abin da za mu ce wannan sana'a gaskiya sai godiya, sai godiya ga ƙungiyoyin dambe duka muna gode muku kowane don mu duka namu ne.
To Shagon Audu, a taƙaice yanzu ka ce kana da mata, 'ya'yanka nawa?
'Ya'yana uku.
Mata ne ko duka maza ne?
Eh, maza biyu mace ɗaya, amma namiji ɗaya ya rasu, mace ɗaya ta rasu.
To yanzu Shagon Audu, kana ganin cewa kana so ɗanka ya gaje ka a harkar damben nan ko yaya?
Kai, gaskiya cewa wanga labarin ba yanzu ba. Gaskiya wanga labarin to ɗana to in Allah ya ƙaddara zai yi shi kenan, amma dai gaskiya ba na son ya tashi ya yi. Amma Allah ya ƙaddara ya sa ya wanga sana'a ba abin da mai ba addu'a saboda na san yanzu dambe ƙara ci gaba za ta yi bisa ga yadda kuka tsara mana ita. Yanzu ci gaba ne na samu ba na faɗuwa ba. Kaga ko duk ɗan dambe a da ni kaga ina sana'a ina samun kuɗi, ban taɓa hawan mota ba sai a dambe.
To yanzu Shagon Audu, yanzu kai ɗan ainihin ɗan wata jiha ne kai?
Ni ɗan jihar Kebbi ne, Koko Besse Local Government, cikin Besse ne.
Wato cikin Bessa kake?
Besse Local Government ba.
To wani fata za ka yi ga 'yan damben gurmaɗa? An ga cewa waɗansu ba su mai da muhimmanci akan sana'arsu ba. Me za ka iya cewa? Kuma gashi yanzu yaran arewawa sun fara tasowa, sun fara bin yaran gurmaɗa. Me za ka iya cewa ga 'yan damben gurmaɗa masu tasowa?
To mu ka san muna da matsaloli saboda mu gurmaɗan ma da kake gani, kaga gurmaɗa kashi kusan uku take ko. To kaga kuma gurmaɗa wasu ba lallai ba ne, wasu kawai su abin da suka ɗauki su more ma rayuwarsu damben kawai su suna yin abun su ne, ba za su yi shawara ko wani abu ba. Ni kaga da na tashi dambe, ni ba wanda ya jawo ni ya ce zo mu je in kai ka wajen dambe. Ni da ƙarfi na na fara dambe. Kowa ya sani cikin dambe da girma na, ya sani da ƙarfi na, kawai sai dai in ka buge ni dace ne kuma na taho da zuciya ta. Kaga a dambe ba zan ce wai ni kuma ni yaro ya sa yanzu ni a dambe ba na cewa yaro dole sai ka yi ko ina tare da kai. Idan ka yi sa ranka kawai ci gaban ka, amma zan baka shawara. Ka sani wagga sana'a da lokaci take yi da kai. Ko ƙungiyoyi suna yi da kai a lokacin da kake nosawa. Idan baka nosawa aka daina yi da kai, ka taso kana ɗaukan kai kana to Ba za ka more ma sana'a ka ba. Kawai ka tsaya ka nemi sana'a ka, ka gyara sana'a ka, ka daraja sana'a ka. A ka san fa dan banga ita ta kawo ka, sannan ƙungiya he kana yi zai samu ya baka. Idan ka ce wai za ka zo gidan dambe ka lafuce ka ɓace, kai ba damben kake son kai ba, kai dai to gaskiya ba ka taɓa ci.
To Shagon Audu, yanzu gashi 2022 kuma gurmaɗoɗi su suke da sarautar dambe a ƙasa ga baki ɗaya. Kuma yanzu an ga to wannan wanda ake ganin cewa Dogon Kyalli dai ya koma lungu, ya koma sai da tonar zinariya. Garkuwar Cindo an kaɗa kale-kale ya ce shi ma ya haƙura. Kuma gashi Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga ya yi dambe ɗai-ɗai-ɗai guda takwas bai yi kisa ba. To kuma yanzu cewa ana ganin kana daga cikin masu tasowa, shi kana ganin kamar cewa sarautar nan ta dambe kana iya yin ta, ko kuma cewa za ta inda Dogo bai samu nasara ba kana ganin za ta iya komawa Jamus?
Gaskiya cewa wanda ya ƙinin cewa damben nan wannan sarautar za ta koma Jamus ko kudu. Kawai dai Allah ya tsara nashi, kawai ya yarda su ne za su riƙa, za su riƙa. Ai mun yi ƙoƙari. Amma ni dai wanda ya ƙinin cewa wanga damben amma ai jajircewa ma yana cikin zuciyata. Wallahi jajircewa akan wanga damben yana cikin zuciyata cewa. Amma ai ko yanzu in Allah ya so na san da mu adda sarauta. Ko yanzu a dambe na san mu adda sarauta, mu adda sarautar gurma damben Najeriya gaba ɗaya ma, ba wai damben na Najeriya ko yanzu ga Dogo.
To Agwaru Tunga, muna ganin cewa fadan mai martaba Sarkin Gwandu ta gayyaci shahararrun 'yan dambe kamar guda uku shekarar ta wuce. Bana kuma kana daga cikin shahararrun 'yan dambe na wana, kana ganin cewa kamar yadda su Dogo Mai Takwasara da su Dogon Kyalli suka ziyarci fadan mai martaba Sarkin Gwandu, kuma sarki ne na yanka, kuma sarki ne babban sarki, kuma kai yanzu kana fatan kai ma ka kai wa Sarkin Gwandu takobin nan, kai ma ya gayyace kai karrama kamar yadda ya karrama sauran 'yan damben, ko kuma kana.
Allah ya so. Ya ma shirya muna nan tare da takobi. Ba wai ya shirya ko za mu zo mu kawo mai idan Allah ya siya da ko yanzu takobin za ta koma gurin Sarkin Gwandu. In Allah ya so za ta koma gurin Sarkin Gwandu. Jihar Kebbi in Allah ya so ya yarda.
To Agwaru, wani fata kake wa gurmaɗoɗi na ƙasa da supporters ɗinku na ƙasa?
Wallahi ba abin da muke yi sai godiya. Mun gode musu, suna mana addu'a sosai ya. Kuma muna jin daɗin addu'ar su, da Allah su ƙara ci gaba da mana addu'a. Su ci gaba da mana addu'a, sannan da Allah su ɗauke mu kamar ƴaƴansu. Mu ma ya kamata ko ka san duk wanda zai haɗa hulɗa da ɗan dambe wallahi sai ya haƙuri. Saboda dole sai mun ɓata musu, kuma su ta haƙuri da mu. In wani ya ɓata ma gobe wani zai gyara ma. To ku ta haƙuri da mu, kada ku kuna nuna mana bambanci za mu ji ba daɗi gaskiya. Za mu ji ba daɗi saboda ku da ku muke tunƙaho. Duk inda ɗan sport yake yana son ya ga masoyi, to masoyan mu ku da ku muke tunƙaho. Idan kuka ce za ku ɗan bambanta mu akan ra'ayin mu, to za mu ji ba daɗi. Amma dai dole kuma ɗan dambe ka yi biyayya, ka gane wanga ko bai baka komi masoyinka ne. Ko ɗan yaro ya nuna yana son ka to ka so shi. Ka gane wanga masoyinka ne, ba wai ka nuna mai ka nuna kai wani kana wani jirgi ko kana lokaci ga dambe zuwa kake. Duk sana'ar da kake yi idan Allah ya ɗauke ka kai wani girman kai ko ka nuna kai wani abu ne. Ka sani Allah ne ya ɗaura ka. Cikin saƙon guda yana iya cire wannan mulki ya ba wani. Dan haka kar ka ɗauki cewa za ka zama wani abu. Kawai dambe ita ne, kuma wallahi muna jin daɗin yadda suke mana.
Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, gashi dai muna tare da ɗaya daga cikin shahararrun 'yan dambe a ɓangaren Gurmaɗa, a Bahagon Mai Bulala, wanda ya zo nan Kano ne domin yin dambe da zai yi na gasa, inda za su yi dambe da shi da Bahagon ɗan Kanawa. Kuma Allah ya ikonsa aka yi ruwa, kuma dama muna ta neman sa don mu ji ta bakinsa akan wani al'amari a kan dambensa da shi da Ali Kanin Bello. To Bahagon Mai Bulala, kana tare da wannan tasha tamu ta Mazaje Trado. So mun ga kayi dambe da Ali Kanin Bello tun wajen kusan za mu iya cewa kusan shekara guda kenan ko watanni 7. Kuma tun daga wannan lokaci ba a sake wannan dambe ba. Kuma da kai da Bahagon mai wannan Shagon Yalo ɗan Suru, ku ne kuka samu nasara a kansa kusan akan lokaci guda, kusan lokaci guda. Kuma wannan faruwar nasara ta sa gaba ɗaya duniya ta ɗauka cewar kun samu wata ɗaukaka fiye da ta wacce kuke da ita.
To tun daga wannan lokaci a kwanan nan mun ga cewar Ali Kanin Bello ya yi dambe da Shagon Yalo ɗan Suru har ya kashe shi, kusan za a iya cewa ya ɗauki fansa. So amma kuma kai ga ka kana Katsinan ba mu ga kun yi damben ba. Kuma a nan jihar Kano aka sa dambe aka ce da kai da shi, nan ma kuma mu sake ganin ka ba. Shin me yake faruwa ne?
A'a, babu wani abu wallahi. Ni gaskiya bai kama ni dambe ba, kuma ni ma ban kama shi ba. Saboda me? Saboda gaskiya dambe da dan kamar da shi Alƙalin Bello kamar ni. Dole haka ni inda yana so da shi ya kamata ya zo ya kama ni. Saboda shi yake neman fansa a gurina, ko ba haka ba? Ni kuma bai kama ni ba, ni ma ban kama shi ba. Amma sun yi dambe da Shagon Yalo ɗin Sura a Katsina.
So kana ganin cewar kamar tsoron ka yake ji har yanzu, ko kuma dai me yake faruwa kai a tunaninka?
A'a, ni dai babu wani abu a tunanina. Ni dai na san cewar dai ko yanzu yayi wasa muka ƙara yin dambe da shi, yana tunanin ko ba zan iya kawo shi ba, ina iya ƙara kawo shi. Dan ba ya fi wani ƙarfi na ne sosai can can ba. Kuma ni ma ba na tsoron shi, ya sani. Ko ba haka?
To me yasa tunda kaga kamar misali yanzu gashi kai yake jin tsoron ka, shi ya kamata ya kama ka ya nemi fansa, kuma alamu suka nuna kamar still dai yana jin tsoro, me yasa kai ba za ka dinga kama shi ba ka takura masa kamar yadda ƴan dambe suke yin suka ga sun fi ƙarfin mutum ko kuma suna samun nasara a kansa suke takura shi su dinga kama shi akai akai? Me yasa kai ba ka yi masa haka?
A'a, ni gaskiya ina da wani ɗan target ɗin da na yi ne a ƙwaƙwalwata, saboda na ga cewar in dai ba wai wani abu aka ɗan sa mana da shi ba kuma wani damben gasa ba, ni dai damben haka kawai ne na banza ba gaskiya ba zan yi da shi. Dambe dai haka kawai dai wannan dai kawai ba a sa komai ba, in zo in ɗaura hannuna in ɗaura hannunsa muyi, to gaskiya ba zan yi ba in dai na banza ne. Amma ko wani abu aka sa, in dai an sa wani abu, to ko a ina ne, ko Kano ko Katsina ko Abuja ko ina ne ma zan iya zuwa ni.
To yanzu ana damben sarauta a nan Kano kuma Ali Kanin Bello nan yana ciki.
A
Misali in damben ya haɗa ku za ku iya yi?
me zai hana? In dai ya haɗa, to zan nemi shawarar iyayen gidana, na ko ina da ko ina zan tambaye su, in sun nuna eh a yi wasan, to ai ba wani matsala ba ne.
To me abin shawara ganin cewa gashi ka ce ko ya aka sa wani abu za ku iya yin dambe da shi, kuma yanzu nan na ga ai kuɗi ne wajen ₦500,000 na ɗaya zai samu, na biyu ma zai samu 250,000, na uku zai samu 150, na huɗu zai samu 100,000.
Yi.
Muna ganin ai kuɗi ne masu nauyi wanda kawai ba magana shawara kamar zaka danna, ko dai kai ma kana shakkar tasa ne?
A'a, ai ba wani magana wai kuɗi ko wani abu, a'a, ni in dai ta haɗa ne kawai ka bari, in dai ta haɗa Allah ya sa, to za mu iya yi, amma in dai ba ta haɗa ba ni dai ban zuwa in kama shi damben haka kawai, wanda dai ba damben gasa ba, ba damben kuɗi ba. Ka gane?
To amma yanzu misali tunda kai ka ce ba ka kama shi ba a dambe normal haka na kasuwa ba, misali yanzu kawai katsam sai Ali Kanin Bello ya kama ka, to ya za a yi kenan?
Ko idan na ga kawai ina da ra'ayi zan iya yi mana.
Ko da babu kuɗin kawai kaga ya kama ka.
Ko babu kuɗin ma idan dai na tabbatar dai da cewar ina ra'ayi zan iya, ka san ai ko in abin da zuciyarka ta bayar in dai ka yanke shawara kana iya yi.
To Bahagon Mai Bulala, wai me yake faruwa ganin da kamar kana jihar Kano sai aka ga kawai lokacin kamar sunanka ya fi ɗagawa, ka bugewa ne ka bugewa ne, yanzu kuma gashi a Katsina gaba ɗaya ba a jin labarinka. Shin me yake faruwa ne?
Gaskiya ni ma gaskiya ni ma kaina abin yana bani mamaki. Sai in ga wai ko dai babu 'yan damben ne a Katsina. Sai in ga ko kuma dai babu 'yan damben ne a wasu gurare daban. Ni duk in na zo Kano sai in ga dambe na tana gyaruwa kuma ina ɗan samun abubuwa sosai gaskiya. Amma ni na rasa ya aka yi haka.
To a can me yake
Kawai dai duk inda Allah ya zaka zauna ne dai babu wani makawa sai ka zauna.
So amma yaya kake ganin yanayin damben na Katsina da na nan Kano? Kana ganin cewa kamar ba a takura 'yan dambe a Katsina su yi damben ne kamar yadda ake takura a Kano, shi yasa baka samun irin wannan damben bakin da za a riƙa jin sunanka?
A gaskiya ita Kano dai kat ne, saboda abin da ya sa ita Kano ko dambe za ka yi sai dai ke ta yi kisa, babu wani wanda zai zo ya raba ko kuma ya zo da gudu a ɗauki mutum. Kaga dai duk Kano ba a yin wannan. Amma su ma Katsinan dai duk an gyara. Amma ni dai gaskiya na fuskanci cewar kamar ma dai wannan ɗina yana nan Kano. Saboda gaskiya ni kaina abubuwan da nake samu Kano da kuma damben da nake ina yin mamaki ma in dai Kano ne. Amma in na je wani gurin kuma kamar irin Katsinan sai in ji gaba ɗaya damben ne ba ta yi dai yanda dai nake tunani.
To gashi dai gaskiya sunanka ya ɓuya yanzu, kusan yadda ka taso ya kamata a ce yanzu a ɓangaren Guramaɗa in ka cire Dogo Mai Takwasara wanda shi dama ya daɗe yana wannan zamani, ina tunanin da a ce ka dage kamar yadda ka buge Ali Kanin Bello na ka ci gaba da buge-buge su ba su Autan Mamman su ba wa 'yan sandan nan kana ta buge su, kusan ina ganin da sunanka ya ɗaga fiye da haka.
Gaskiya ne, ai ko yanzu ma kan gaskiya alhamdulillah, tunda ina dambe da kowa, duk wanda kake tunani da kowa ya duk muna dambe da su, kaga kuma ai ana samun dai ɗaukaka. Sai dai ni dai na kaina kan na fi ganin ta dai gaskiya a ta nan.
To yasa kake ko wannan ne baka damar dagewa ka shiga wannan gasar da ake kaga bari dai ka zo ka sake motsawa ko jama'a sa san kana nan?
A'a, ni dama wannan gasa ai ni duk wata gasa duk inda ake gasa in dai aka sa ni to.
In Allah da zan je na yi iya ƙoƙari na, sai dai in Allah bai bani nasara ba.
Yanzu misali a nan jihar Kano yanzu, jihar Kano takan haɗa dambe yanzu kusan duk Lahadi, ta zaɓi wani dambe guda ɗaya babba ta haɗa. So misali yanzu a Kano ko katsam sai ka ji an ce ranar Lahadi mai zuwa za ka yi dambe da kai da Ali Kanin Bello, misali na ₦50,000. Kana ganin a shirye kake da ka zo ka yi wannan dambe?
To zan da ya tambayi dai shawarar masu gidaje na, idan suka ce na zo na yi, wallahi ko ba kuɗi zan iya yi.
To ni na ganin me kai maganar mai gida, ganin cewar kai ne ɗan damben nan, kai ne za a daka.
A'a, a'a. To kuma wani taimakon da ake ma kai baka san ma amma ba, sai dai ya ga amma.
To kuma To yanzu ya aka sanda ka buge Ali Kanin Bello, wani mai gidan kai baka shawara ya ce buge Ali Kanin Bello ko kuwa aka yi?
A'a, ba ko wannan ba komai, kawai Allah ne ya nuna mar dai cewar bai zo ba.
To yanzu da Ali Kanin Bello ya gashe Shagon Yalo ɗansu, an gan shi ya masa kisa, mummunan kisa. To kai abin bai baka tsoro cewar ganin wannan mutumin da na samu nasara a kansa, yau kuma gashi ya zo ya samu nasara a kan abokina da ya buge shi ya masa mugun kisa? Baka tsorata cewar ba za ka iya sake yin dambe da shi ba ganin cewar yau ɗan uwanka wannan mugun kisa?
Gaskiya ban yi wannan tsoron ba, amma dai gaskiya na ji haushi, ban ji daɗin damben ba. Saboda wallahi da aka buge Shago Yelo ji na yanna kasan kai ni ƙwaron kai, ban ma dai san adadin da abin da zan kusanta ba wannan rashin jin haushin wannan wasan da na yi. Ban ni na so ma a ce shi ma Shago Yelo sai an wani dambe ya haɗa su mai ɗan muhimmanci, ba wai damben kasuwa. To wannan damben da suka yi babu ba ko sisi aka yi damben, kuma ya zo ya buge min ɗan uwa, kaga ai ban ji daɗi ba.
To kana ganin ai ya kamata
Amma idan aka ce wani ɗan dambe ne an ɗan sa wani abu, kaga shi ma zai samu wani abu.
To yanzu misali abin ya kamata a ce ya hasala ka, a ce kawai washe gari kana fitowa ka ce kai Ali Kanin Bello daure mu koma wannan damben dan ka nemo wa shi Shagon Yalo kwansa. To me yasa baka yi haka ba?
A'a kawai to ai ni ma yana da fansa kaina, shi ma ya kai. Na san dai da ta kama dai dole ne sai mun yi damben.
To amma ganin nake kamar da dan yadda dambe yake kawai aka buge dan uwanka, tunda kai har abin ya baka haushi, ya kamata a ce washe gari kawai ka ce kai Ali Kanin Bello daure ka gani ko za ka kare masa irin wannan kisan. To amma ina tunanin ko dai ka tsorata ne ka ƙi gaya min gaskiya, ka tsorata da abin da ya wa Shagon Yalo.
Kafin na mi wannan damben da shi a nan Kano ba kai mun yi damben da shi ta kai huɗu ba, mun yi damben African Warriors ɗin nan. Mun zo mun yi damben kasuwa, mun ƙara yin damben kasuwa. Ka kuma inda ina tsoron sa ai duk ban yin wannan.
To yanzu dai wani albishir za ka iya wa jama'ar Kano, dan ina tunanin jihar Kano tana buƙatar zawar ganin cewa a jihar Kano aka yi wannan kisa.
Gaskiya ni kaina ina buƙatar ma a sake maimaita.
A sake maimaita wannan wasa.
Dan Ali
So da haka yanzu a shirye kake da ranar Lahadi misali aka ce a zuwa wannan damben, a shirye kake?
ai na gaya ma sai na yi shawara da masu gidaje.
To ka sani fa duniya ce take kallon ka, duk wannan magana da muke duniya tana ji.
Eh mana, na sani.
To yanzu dai sai ka yi shawara kenan.
Zan je in ɗan yi shawara in dai an sa. To ba ai ba yau dai damben gasa ya kawo ni Kano ba.
Eh, ai yau damben gasa ga Allah ya ikon sa ruwa ake yanzu haka.
To
Da dukkan alamu wannan damben naku ya koma sai dai gobe idan Allah ya kai mu. In Allah bai ikon sa na ruwa ba za a yi wannan wasa, amma dai yanzu kamar yadda kake gani har yanzu cikin ruwa muke a nan jihar Kano. Gashi dai mawaƙa suna ta waƙe-waƙe da 'yan dambe, amma ana wannan.
ana eh
So yanzu dai Bahagon Mai Bulala, a taƙaice a 'yan dambe misali ɓangaren arewa da kudu, wani ɗan dambe ne kake ganin dambe yake baka wahala da kai da shi, damben ka da shi kake shan wahala, baka son yin dambe da shi? Ka san kowane ɗan dambe akwai wayarsa. Misali akwai wanda baka jin daɗin dambe da shi kake kauce masa. So ko ɓangaren kudu da arewa akwai wanda kake da wannan shakka a kansa?
gaskiya ni dai wallahi ban samu wannan nake mu wannan ba. Kuma gaskiya ina yawan yin dambe dan kuma ana bubbuge ni ma ina bubbugewa, amma ni har yanzu ban ga wannan wai muna dambe da shi ina jin yana mu ina tsoron na yi dambe da shi ba, wallahi babu.
So a damben ka tunda ka fara dambe an taɓa maka wani
Saboda na san cewar ni ma duk wanda na samu da hannuna wallahi zan buge shi. Kuma na san kowa ya same ni ma zan iya faɗuwa.
To yanzu misali tunda kake dambe an taɓa maka wani kisa da kai da kanka ka manta baka san ma me ya faru ba, sai dai a baka labari ko kuma ka nemi bidiyon a waya ka duba ka gani?
Tunda nake dambe an taɓa yi min sau ɗaya amma a nan garin Kano.
To waye kashe ka? Waye kashe ka?
Wata wancan zuwan nawa ne Alin Ali.
Eh, na ɓangaren kudu. To
Shi kaɗai ne ma wanda ya taɓa buge ni ma ni a dambe ma ban rama ba. Amma ban da shi kowaye wallahi baya.
kuma kisan ya sa ka manta baka san ma me ya faru ba, ka tambayi dan uwanka. An ce wani lokacin wai dan dambe za a buge shi in an nemo shi da kyar bai ma san me ya faru ba, sai ya tambayi ƴan uwansa wai me aka yi, me aka yi, me ya faru.
Eh to gaskiya ni dai wannan damben ma ban wani tambaya ba. Amma dai na san mun yi dambe da shi kuma na ga bidiyo kuma ya buge ni.
Amma dai san da ya buge ka baka san me ya faru ba.
Gaskiya dai damben nan kan na yi mamaki ma. Ka san abubuwa shi Allah yana iya ba kowa sa'a shi.
Muna godiya Bahagon Mai Bulala na ɓangaren Gurmaɗa.